And we need to sensitize the people that security is not only the responsibility of government or people in authority, it's our collective responsibility. Every one of us, right from the last man in the village.
Ya zama dole mu wayar da kan jama'a cewa tsaro ba nauyin gwamnati ko masu mulki kaɗai ba ne, alhaki ne da ya rataya a wuyan kowa, tun daga mafi ƙanƙantar mutum a ƙauye har zuwa manyan shugabanni, domin kowa yana da rawar da zai iya takawa domin magance matsalar. Haka kuma ya kamata mu fahimci cewar matsalar rashin tsaro da ake fuskanta a wasu sassan ƙasar nan tana buƙatar haɗin kai da wayar da kan al'umma sosai domin su taka rawa wajen magance ta. Yayin da muke tunkarar zaɓen shekarar 2027, wajibi ne mu ƙara ƙaimi cikin watanni 6 masu zuwa fiye da yadda muke yi a yanzu domin tabbatar da cewa an samu ingantaccen ci gaba a harkar tsaron. Babu wata ƙasa da za ta iya samun ingantaccen tsaro kashi 100 cikin 100. Hakan ba abu ba ne mai yiwuwa. Ƙalubale wani ɓangare ne na shugabanci, domin da babu ƙalubale, da ba za a buƙaci shugabanci ba. Saboda haka ya kamata mu haɗa kai wajen fuskantar wannan matsala domin samar da mafita mai ɗorewa tare da gina al'umma mai zaman lafiya, wadata da kuma ci gaba.
This issue and find a lasting solution to a manageable, tolerable, prosperous society in our country.